Ga yadda za ka ce an yi masa ƙazafi da Turanci. Za ka ce "He has been slandered." Slandered. He has been slandered yana nufin an yi masa ƙazafi. To yanzu kuma yaya za ka ce an masa ɓatanci ko kuma an ɓata masa suna? An ɓata masa suna, za ka ce his reputation has been tarnished. Tarnished. Wato yana nufin wannan an ɓata masa suna. Na farko na ce he has been slandered, wato an yi masa ƙazafi. Na biyu kuma na ce his reputation has been tarnished, yana nufin wato an ɓata masa suna. Kun gane? So yanzu idan zan ce an kore shi daga aikinsa, ya zan ce? Zan ce he has been dismissed from his job. He has been dismissed from his job. Wato an kore shi daga wajen aikinsa ko kuma ya rasa aikinsa. So wannan kalmomi ne, wannan ɗan phrases ne masu kyau wanda za ka yi amfani da shi. He has been slandered yana nufin me? Yana nufin an yi masa ƙazafi. His reputation has been tarnished. So yanzu ya rasa, me yake nufi? Ya zama an abin nan, ɓata masa suna. Sannan kuma he has been dismissed from his job. Wato an kore shi daga wajen aikinsa kenan. So wannan shine. Saboda haka sai mu haɗu a wani bidiyo na gaba. Thank you very much. Ni naku.